Ya jagoranci tawagar tare da shugaban hukumar raya ƙaramar hukumar Gombe ta Kudu, Awal Jauro Bafi. A yayin ziyarar, Farfesa Abdullahi Baffa Garkuwa ya yi Allah wadai da lamarin, mai cewa harkar daba da siyasa babbar barazana ce ga zaman lafiya da tsaron al'umma.
Su jami'an tsaro, mun gaya musu su yi abin da ya dace. Idan kuka nemi yaro kuka rasa, to an je an dan ajiye shi ne, ko yana nan ko baya nan dai ba wanda ya sani.
Ya ce ƙaramar hukumar ba za ta lamunci duk wani nau'in tashin hankali ba, yana mai jaddada cewa ɗora wa iyaye alhakin abin da 'ya'yansu ke aikatawa zai taimaka wurin rage shigar matasa cikin daba da sauran ayyukan ta'addanci. Jami'in 'yan sanda mai kula da rundunar State Locus Division, Awal Bala Yakubu, ya yi kira ga al'umma, musamman iyaye, da su ba wa hukumomin tsaro cikakken haɗin kai domin shawo kan matsalar tsaro.
Babu abun da za mu buƙata illa goyon baya da haɗin kai. Wayannan abubuwa da suke faruwa, duk minti yana faruwa za a kira ni, za mu rusa mu zo a guji yaran nan su shiga lunguna. Wasu iyayensu ma in an je an jima ɗansu ma ciwo, mun zo muna bincike, za a ce a su ba wanda aka ji wa ciwo.
Shi ma da yake jawabi, shugaban hukumar raya ƙaramar hukumar Gombe ta Kudu, Awal Jauro Baffi, ya buƙaci ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin al'umma da hukumomi domin magance matsalar tare da dawo da zaman lafiya a yankin.
Daga jiya dai mun fara magana da security agencies da kuma past experience security agencies. Insha Allahu za mu kawo ƙarshen abun.
Mai unguwan Bolari, Sa'ad Idris, ya gode wa shugabannin biyu bisa ziyarar tare da jaddada mahimmancin haɗin kan iyaye da jami'an tsaro wurin yaƙi da wannan matsala.
Da mu da dagacenmu da masu unguwanninmu, in yaro ya laifi, ni ma na goyi baya 100%. In babansa ya zo, a kama shi.
Haka zalika, mai sarautar gargajiya ta Katukan Bolari, Yushau Yakubu Dan Auta, ya bayyana ziyarar a matsayin mataki mai kyau, yana mai kira ga iyaye da daina kare kobo 'ya'yansu da ake zargi da shiga harkar daba.
Duka wannan abun ba wanda yake zuwa daga wani wuri, internal insecurity ne, 'ya'yanmu ne da aka sani, sai aka samu kuma wani abu da Bature ya kira sabotage, sakaci.
Daga bisani tawagar ta kai ziyara cibiyar kula da lafiya matakin farko da ke Bolari a layin Waziri domin jaddadawa waɗanda ke karɓar magani sakamakon wannan rikici da kuma jajanta musu. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, a Gombe, Najeriya.